بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين صاحب العصر والزمان أرواحنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko zan fara da taya mu murna. Murnan zagayowar ranar haihuwar Sultan al-Asr, sahib al-Asr wal Zaman al-Hujja, arwahuna lahu fida, wanda aka haifa a safiyar 15 ga watan Sha'ban, hijira na da 255, asar mana mara. Wanda a dai wannan lokaci muke tunawa da wannan babban rana. Dama dai daren nisfu Sha'ban dare ne mai daraja, tunda a ruwayan da aka samu daga Amirul Mu'minin alayhi dangane da inda Allah ta'ala ke cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Tambaye shi dangane da dare, sai ya ce ainihin daren Sha'ban. A wannan dare ne ake alƙala ko ake rubuta duk abin da su auku a shekara. Ainihin ajaloli ne, arzikoki ne, musifofi ne, har da suwaye za su je hajji da sauransu da sauransu, duk a wannan dare ake rubutawa. In an rubuta mutum a ranar za shi haji, insha Allah za a yi haji da shi. To kuma ana rubuta ƙaddara alkhairi da sharri wanda za su auku ga kowane mutum a wannan shekara, a duk a wannan dare. To cewa wannan dare to da shi da Lailatul Qadri ne ma an nuna haka. Wato kenan daren nisfa Sha'ban ranar rubutu, kuma Lailatul Qadr ranar zartarwa. Kaga kenan a Lailatul Qadr har wala yau ana cewa bayan an rubuta ana tantancewa, a dudduba, a dudduba, ƙarshen Lailatul Qadr na ƙarshe, tunda mu a wurin akwai Lailatul Qadr har guda uku, ɗayan su ne Lailatul Qadr. To duk a za a tantance komi, wato kamar an yi rubutu sannan kuma a zo a kwakwafa, kila a cire wani wasu abubuwa ko a ƙara wasu abubuwa, sannan ƙarshe sai a zartar. Kaga kenan abu bai riga ya riga ya shiga ba, to batun a zartar da shi ba zai taso ba kenan. Ko a nan a wajen aikin ka lura, kafin wanda yake da babban mukamin da zai sa hannu, da Allah darakta ne ko Chairman ne ko me aka ce masa. To ainihin kafin ya sa hannun, ai kaga sai an kawo fayil gabansa ko? To kafin a kawo fayil gabansa, ai kaga sai an shishirya, an rubuta, an kai wannan ya duba, an kai da ƙarshe a tura domin a sa hannu. Don an sa hannu an zartar. To shi ne kamar haka nan ne, akwai rubutu sannan akwai zartarwa. Wannan dare ne ake rubutawa. Sannan kuma sai da abin da ya ƙara ma wannan daraja, akwai ma'asurai da daman gaske da aka samu na ayyukan wannan dare, hususan wannan dare, ayyukan da mutum zai yi, salloli da addu'o'i daban-daban daban. Duk nan galibin su duk dai roƙon istighfari ne da roƙon, wannan ce roƙon gafarar Allah da kuma roƙon Allah ya sa a dace da alkhairan shekara kuma kiyaye sharrorin shekara. Yinin farkon yinin kuma sai zo da farkon kuma ce ƙarshen daren sai zo daidai lokacin haihuwar Sahibul Asr, sai ƙara ma wannan dare daraja, ya ƙara ma wannan kuma yini yawa yau ya mai da yini kuma yini mai daraja. A ruwayan da aka samu daga Amirul Mu'minin ya ce ainihin ana aka sami du'a Kumail, du'a Kumail bin Ziyad nan da muka karanta da ranar Juma'a. An ce a nan ne shi Kumail bin Ziyad yana cikin sahabban Amirul Mu'minin. Sai ya ce masa wannan dare ne ake rubuta wannan, ya ce ainihin idan mutum ya karanta addu'an Khidr, aka Amirul Mu'minin addu'an Khidr. Khidr dai shi ne wannan mutumin da mutanen mu suka ce mishi ko Halliru ko su ce mishi Kudur ko Haliru, gashi shi wani bawan Allah ne wanda sunansa bai zo ba, amma labarinsa ya zo a gurinsa da Annabi Musa, an ce shi Khidir. To ya ce addu'ar Khidir wanda ya karanta a wannan dare za a yafe masa zunubansa. Shi ne shi kuma ya bi shi har gida, ya ce na ji ka ambaci wata addu'a ka ce addu'ar Khidir. Shi ne sai Amiru ya ce lalle fahimtarka da mu ya kai mu baka wani, ɗauko takarda da alƙalami. Da ɗauko takarda da alƙalami da tawada, sai Amirul Mu'minin yana masa shifta na wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay. Ya fara har ya zuwa ƙarshe. Kuma yana rubuta. Shi yasa addu'a ake ce mata addu'a Kumail. Sunan mutum ne Kumail bin Ziyad. Ya ce in mukaffara ne tsakanin karantawa da karantawa. Wato mutum ya karanta ta daren nisfu Sha'ban, ya sake karanta ta daren wani nisfu Sha'ban, to duk zunuban da ke tsakanin biyu an shafe. Ya ce kuma in kana iyawa ka karanta ba duk shekara ba, ka karanta duk wata. In kana iyawa kuma ka karanta duk mako, wato duk daren Juma'a. Mukaffara ne tsakanin karanta da karanta, tsakanin karanta da karanta, zunuban da ke tsakani ana yafe. Allah ya ƙarshe. Sannan kuma ga wannan yini da ainihin ya zama lokacin haihuwar Sahibul Asr wa Zaman. Wannan yanki namu ya daɗe da hirmani na sanin waɗanda ya kamata su sani. Saboda haka ainihin bikin nisfi Sha'ban za ka ga al'umma ba ta san shi ba, amma alhamdulillah yanzu al'umma za ta fara fahimtar akwai wani yini mai muhimmanci wanda ya kamata ya zama an raya. Yanzu da za ka ji wuraren da suka san Sahibul Asr wa Zaman ne, za ka ga ainihin yau irin tun jiya da daddare irin bukukuwan da ake yi, gari ya ɗauki ƙawa ainihin, kuma ko ina ka duba ainihin daga dibaji an sa da balan-balan irin shi ado da mu muka yi a nan filin wannan wurin. Za ka ga a gari ma duk gari ya ɗauki ado, ko ina kuma ya ɗauki ado da murna. To wanda suka san da wannan yini ke, kuma ranar hutu ne a wurare daban-daban. Kuma in mutum yana kallon talabijin zai ga haramomi kamar haramin Imam Rida, haramin Masuma, haramin Imam Hussein, haramin Amirul Mu'minin da sauran haramomi, zai ga su shaƙe da mutane ana bukukuwa. To kuma akwai haramin shi Sahibul Asr wa Zaman a Jamkaran.
Wanda shi ma aka yi har suka na nuna da nake magana ranar Laraba, nake cewa sun roƙe ni har da kamun ƙafa da cewa ya kamata lallai in zauna a yi. Suka ce taro ne fa na miliyan 4, rumfuna ake yi a tsakanin haramai, tsakanin haramin Masuma da haramin shi Jamkaran ɗin, a sa tantoci, wato haimomi kenan a tsakanin ta ɓangarorin hanya hagu da dama. Mutane suna cika makil, kuma za a sa abin magana ana ji fes. Kuma ainihin suka ce suna dai buƙatar, sukan nemi wani babban baƙo, kuma suna son wannan taron. Ni ma wa'in zama ba babban. Ce to ji ni gaskiya dai na yi ba ma tsammaci zan kai wajen a nan ba. Yanayi isa. Sannan kuma ni na ƙosa da in koma. Saboda haka dai ban ce musu ba za ni ba. Ni musu shiru ne kawai, amma zai ina nufin lallai ga su gara dai in dawo mai nisfu Sha'ban. To insha Allah. Amma na san da a can ne kila za ku ko hotuna za ku gani, kila ku ga ya fi armashi. Ba ma nan dai mu dai gashi nan muna irin nan daidai gwargwado. To wannan lokaci ne na murna, saboda mene? Ana lokaci ne na haihuwar Sultan al-Asr. Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa kowane zamani akwai limamin zamani. Wanda ya mutu bai san limamin zamaninsa ba, ya mutu mutuwar jahiliya. Kuma ya ce dole ne ya zama kowanne yana da igiyar da ya zarga a wuyansa ya miƙa wa limamin zamaninsa. Kinaya ga mubaya'a. Wanda ya mutu babu igiyar mubaya'a a wuyansa ga limamin zamaninsa, ya mutu mutuwar jahiliya. Me mutuwar jahiliya? Ba san da shugaba ba. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ana zaman zubargada, ba shugaba. Har ma Larabawan jahiliya suna cewa ina ma da suna da irin abin da aka ba al'ummun nan biyu, Yahudu da Nasara ke. Har suna cewa da sun fi su ma shiriya. To sai ko aka turo manzo a cikin su. Burin da suke na cewa a ce ina ma su ma suna da littafi irin na Ahlul Kitabi, ina ma su ma suna da manzo irin wannan, amma ko ba su da shi. To sai ga shi lokacin da suke zaune suna zubar zubar kata ne kawai, ba jagora, ba shiriya. To sai Allah ta'ala ya aiko manzon nan sallallahu alaihi wa alihi a cikin su. Waɗanda suka yi imani, suka yi imani, waɗanda suka kafirce kuma suka kafirce. Da ta ce fa kafaru bihi. Bayan da suna cewa ina ma a turo musu mai shiryar su, da suka aka turo musu, sai kuma suka kafirce. To wasu kenan. Wanda suka imani sun yi imani, alhamdulillah. To kuma haka na abin yau sai yanzu wannan manzon baya shiryar da mutane a wa'adin lokacin da aka ba shi na isar da saƙonsa, shekara 23, kafin ya koma ga rahamar Ubangijinsa, sai ya haliftar da halifa, ya kuma faɗa ya ce: "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khazul man khazala." Allah ya ce, "Man kuntu ana nabiyuhu fa Aliyun amiruhu." Wanda na zama ni ne annabinsa, to Ali ne shugabansa. Kuma ya bayani a huduban Gadir ɗin nan, doguwar huduba wanda ya bayani cewa sauran abubuwa za a ji daga wajen Ali. To kuma ya ambata cewa kowane wa'annan ausiya ɗinsa bayan Ali, ɗaya bayan ɗaya, ya ambace su da sunannakinsu. Ya ce kowane zamani ɗayansu ne limamin wanda lokaci. Allah baya barin ƙasa ba hujja.
Domin kada musu mutane zama suna da hujja akan Allah. Kuma Allah ta'ala ce Alƙur'ani cewa rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lillahi, li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujja. Manzanni masu albishir da gargaɗi, domin kada ya zamo akwai mutane zama suna da hujja akan Allah, ce ai kai ne baka aiko da wanda ya ce. To idan ya zama na manzon sallallahu alaihi wa ya zo da sako, shine hujja a zamaninsa. Idan aka ce bayan shi ba hujja, ba kuma za a aiko wani annabi ba, kuma ba za a sai aka ce ba an bar su da kitabu wa sunna. To sai ya zama da su kuma kowa sai ya fassara kitabu wa sunnati ɗin yadda ya fahimta, sai aka sami saɓanin fahimtoci, har ya zama fahimtocin sun yi karo da juna ta inda in wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, ba za su haɗu. To yanzu ya kenan? Zai zama kenan an bar mutane ba hujja. Saboda mene? In ka ce kitabu wa sunna ne hujja, na'am, amma malam wani, malam Alifu ya ce ma'anan wannan kaza ne, malam an baki buɗe ya ce wannan ma'anansa kaza ne, Fifa iyawa ya zo da ustazu Fifa iyawa ya zo ya ce kaza ne, Shek Hamar Kusurin koma baya shi kuma ya fassara shi kan kowane da yadda ya fassara. To ya kenan? Wanne ne daidai? Da Alƙur'ani ne kowa ya fassara da hadisi, wanne ne daidai? Alƙur'ani hujja ne ko ba hujja ne? Alƙur'ani hujja. To in fassarori suka zama guda daban-daban, duk sun zama hujja kenan? In suka yi karo, wannan ya ce kaza ne, duk sun zama hujja? Bi ayyuhum iqtadaita ihtadait? Ba zai yiwu ba. Dole ya zama akwai wanda za mu yi ruju'i gare shi, wanda shi abin da ya faɗi shi ne abin da Alƙur'ani ke nufi, ba saɓani. Lazim ne, in ba haka zai zama za mu ɓace. In kuma ɓace, sai mu samu Allah ne, mu ce ai kai ne ka bar mu da kitabu wa sunna, sai kuma malam wane ya ce sunnan a kaza take nufi, muka bi shi. Mun muka da shi, mu ma sai muka yi malam wane ya ce shi ma sunnan ita ma kaza ce, wannan ma shi ba ce sunan wannan ma ce, duk sai muka kowa bi abin da sai ya zama shi kowane ya zama hujja ke. Wato hikima ta yi iftila'in cewa dole akwai hujja a kowane zamani. A cikin mufakkirin daban-daban, mufakkirin da yawa da suke magana akan wannan, ba ra'ayin mufakkirin ne ke son kawo muku ba, amma ina ƙoƙarin ce muku kamar ko da hujjan hankali mutum ne yana iya ganewa. Akwai daga cikin mufakkirin da wanda ya shahara ana ce masa Imamul Mushakkiki, wanda yake ake ce masa Imamul Mushakkiki saboda ainihin yana sa shakku a kan komai, har ya taɓa cewa shi ba a ba mashi Imamul Mushakkiki ne ba saboda baya shakkan isma ɗin Sayyidatu Zahra salamu alaiha. To yake cewa gaskiyar magana a kan lalle faɗan da shi ba shi'i ba ne. Ko da ke wani ya ce to wannan fa anya ba shi'i ba ne, yana koyarwa ya ce shi ba shi'i ba ne, ce amma abin da wannan Shi'a suke faɗi cewa akwai hujja a kowane zamani kuma akwai sahibul asr, hankali zai yarda da wannan. Kuma yana yaba na fassaran ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Yace to tunda Allah ya ce kunu ma'as sadiqin, to su wane ne sadiqin nan? Dole tunda Allah ya ce ka kasance tare da su, kunu ma'ahum, aka ce ka kasance tare da su, to dole ba yadda za a yi wannan sadiq ɗin da Allah ya ce kun ma'ahu ka bi shi ya ɓatar da kai. Sai ce tun haka nan ne ko dole wannan sadiq ɗin ma'asumi, ba zai yiwu ya zama kowane mutum ne sadiq. Ya ce maka kun ma'a sadiq, kun ma'a sadiq, sai ka ce wane ne sadiq a wannan gari? Sai ka ce malam mai carbin salati.
Mai gaskiya ne. Wani kuma sai ce, ustazu mai gafaka ne. Shi kuma sai ya bi. To kowa zai zaka idan ya zama kai ne za ka ce waye sadiq, to anta aula bis sadiq, saboda kai kake gane waye sadiq. Amma na sadiq to ko ba lura da wannan ba, an ba ku an ba ka in kai za ka hukunta waye sadiq a cikin mutane, ai kai ne aula da ka zama sadiq, tunda kana iya cewa wannan ne ba wannan ba. Dole Allah ne zai ce maka ga sadiq, dole Allah zai aje wannan sadiq, ko ka fahimta ko kar fahimta. Shi wannan sadiq ɗin da aka ce kun ma'ahu, idan ka kasance tare da shi, to ba za ka bace, kana kan gaskiya. Wani dogon shirya yana cewa to wannan ya nuna lalle abin da ake ciki daidai. To wani kuma mutum yanzu mutane sai su karanta ayoyi, su karanta hadisi, kowa sai ya faɗa abin da ransa ya ga dama, kuma shi ne. Na ji aka tambayi wani, aka ce Annabi ya ce kowane zamani akwai limamin zamani, wanda ya mutu ba a bai mubaya'a ga limamin zamaninsa ba, ya mutu mutuwan jahiliya. Wai an tambayi wani, wai shi malam. Kusan yanzu mutane yanzu duka suna social media, malaman social media da sun rubuta, kowa ustaz, sheikh, wane, kowa yana magana da bayan addini, kuma komai ka tambaye shi zai amsa. Wanda ya sani ya faɗa, wanda bai sani ba ma ya faɗa. Kuma ya tara mutane a gaban su, su ɗauka shi abin da ya faɗa daidai, suna canza shi, suna kamar yadda 'yan siyasa suke yi. Wasu 'yan siyasa ne suka je kayi daidai, ya ce gashi nan wannan shekara mun yi budget, duk mun gyara ƙasa, yanzu mun samar da tsaro, yanzu ma kowa ko a kan titi ma sai ka kwanta ka sharari mace ka ba abin da ya same ka. Sai a ce kayi daidai, ko da sai magwa sai kayi daidai kulle. To haka ne yanzu ake ma irin ake ko irin wannan kamar 'yan gambara su ji surutu wasu malamai, kuma sai a ce daidai. Kuma sai a cikin surutan sai ka yi mugalada, ya kawo musu aya ya marƙaya ta, ko ya kawo hadisi ya marƙaya ma'anar su, kuma sai shi ke. To sai aka tambayi wannan mutum, to ya kenan, wane ne limamin zamani? Sai ce ai wannan ba limamin. Ya ce da akwai limamin ne sai a yi masa mubaya, amma ba shi. Wai malami ne yana addini yake ba da amsa tambaya. Ya ce wato wane ne za a ce? Kana nufin sarkin Makka, sarkin Saudi Arabia, ko sarkin musulmi na nan ƙasa, ko sarkin wani gari? Ya ce babu. Ko da ya faɗi, wannan abin ya faɗi, ba cewa ai ya riga faɗi, tunda ba wanda za a yi ba. Ya ce alal misali dai ba masu mugadala. Alal misali an ce in ba ka da ruwan alwala kai taimama, in ba ka da ruwa ba ka da ƙasa sallah ta faɗi. Haka zalika ma in zakka, in kana da hali ne za ka ba da zakka, in ba ka da hali shi ke, in kana da hali za ka jaje, in ba ka jaje ba za ka, to tun da yake babu shugaban da za a yi, shugaban ya faɗi. To amma idan mutum ya lura, shi manzo Allah mai ce kowane zamani akwai limamin zamani. Wannan ya nuna akwai zamanin da ba za a sami limamin zamanin ba kenan. Akwai wani zamanin da ba za a sami shi, ya ce kowane zamani, kowane zamani akwai istisna'i. Da sai manzo Allah ce idan kun ga a zamanin ku akwai liman ku bi, in babu shi kenan. Amma ya ce kowane zamani akwai limamin zamani. Haka akwai limamin wannan zamani. Sai dai wannan mutumin da ke ba da fatawa maimakon ya ce ban sani ba, sai ya ce ya sani, sai ya ce ba shi. To ya zo da Allah me zai ce ke? Allah ta'ala ya ajiye liman bai san shi ba, amma ya ce ba shi. In ka san ba ka san shi ba, ba yana ba shi ba. Ai mutane da yawan gaske a zamanin nan namu ba su san Allah ya aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi.
Ko ba so ya ko da suna jin sunan ko ba su yarda da shi ba. To ya zama su hujja? Rashin bin su da manzo Allah ya zama su hujja? Ina tambaya. Ya zama hujja ga su da Allah ya aiko annabi. Ya zama wajibin su duba, sun ki sun buɗe kwakwalwar sun ci abin da suka gada ko abin da yawan sai ke so shi za su suka ga abin su. Ba yadda za su ce mana ai ba Allah ya aiko annabi ba, Allah ya aiko annabi da sako na ƙarshe. Kazalika wanda suka imani da wannan manzon, in ba su san wani abu daga cikin aiken ba, shi ma kazalik ba yadda za a yi su ce su hujja ne tun da ba su da labari, saboda ba su nemi su sani ba don akwai. Da wani kisa da wani ke ban ranga kai ke ce wasu za ku kun wannan akwai wani fitaccen ɗan gwagwarmayar Palestine, ana ce masa Izzuddin. Har ma akwai Izzuddin Qassam, akwai ma ainihin rundunar Izzuddin Qassam. To ya ce lokacin suna tsare a hannun waɗannan sahayunawa ɗin da su da waɗansu mutane, sai magana ta taso da su ana tattauna. Shi wanda ke ban labari ke sai ce mini, sai wani ce to su Ahlus Sunna sun ce Mahadi za a haife shi, ba a haife shi ba. Su kuma Shi'a sun ce an riga an haife shi. To amma duk da cewa an yarda cewa Mahadi zai bayyana, to wanne ne Mahadin na Ahlus Sunna ko na Shi'a? To sai shi Izzuddin, Allah ya rahamshe shi, sai ce ina jin Mahadin Shi'a ne na gaskiya. Sai wannan suka ce saboda mene? Ya ce saboda idan mahadin sunna ya bayyana, ya ce shi ne mahadi, aka haife shi girma, ya ce shi ne mahadi, Shi'a ba za su yarda da shi, ko da sunna sun yarda da shi. Amma idan mahadin Shi'a ya bayyana, sunna za su tambaye shi, tun da ya ce an haife shi shekara ta 255 bayan hijirar manzo Allah. Ya san abin da ya faru kenan tun daga lokacin haihuwar. Za su masa tambayoyi daga amsoshin da zai ba su, za su gane da gaske ne an haife shi tun wannan shekara, saboda haka za su yarda da shi. To kaga kenan sunna za su yarda da mahadin Shi'a. Kaga kuma dama an ce shi mahadin ya bayyana zai haɗa kan musulmi, saboda haka yana ganin wannan shi ne mahadin. To wannan kuɗa ga muku ne wannan labarin da wani. Kun ga kenan shi in koma ga batun mai cewa ainihin babu mubaya. Har wala wani shi ma ana tuna tattaunawa kafin wannan, sai wani ke cewa malam, wani su ba suna tsare ne da wani malami dattijo mai farin gemu, sai suka ce malam, gashi manzo Allah ya ce kowane zamani akwai limamin zamani, wanda ya mutu bai san limamin zamanin sa ba ya mutu mutuwar jahiliya, kuma wanda bai mutu ba mubaya'a a wuyansa ga limamin zamanin sa ya mutu mutuwar jahiliya. To wane ne limamin wannan zamani? Sai wannan malami ce wallahi ka gani shekara na haura 60, amma wallahi ban sani. To wannan shi aka fi gaskiya. To malam, ka shekara 60 baka san limamin zamanin ka ba, yaushe za ka sani? Abin da yake shige ma mutane duhu, suna ganin in shi limamin zamanin nan dole su gan shi, su yi magana da shi. Amma ko da limamin zamanin su yana nan bayyane, ba lalai ne su gan shi ba ko su je gare shi. Din yanzu ko yanzu mutane da dama da muka san su suna da rai yanzu, ba lalai mutane suna ganin su ba. Ko da ke yanzu akwai zamanin hoto ana iya gani. Don hadisai sun nuna zamanin in imamai za a gani zai magana ko ina ana ganin shi a duniya lokaci ba. A lokacin da aka kawo wannan ake karanta Su sha mamaki, yana magana kuma duk duniya tana ganin shi a lokaci guda. Ba ma yanzu zai mana sauƙin gane, mun gane sassauƙa ne. Yanzu ana iya sawa ko ina a duniya su ganka a lokacin da kake magana. Yanzu akwai kanawat da suke zama kai tsaye, wasu ba ma ainihin sai ka kana da talabijin ba, a wayan kama na aljihu za ka iya gani. Za ka duba akwai software da ya nuna, zai nuna maka akwai haramin Makka kai tsaye a awa 24, in ka buɗe za ka gani. Wani aljihu na fito da muku kula ya sayan masa ga Makka gashi mutane kai tsaye ne, ba wai tsohon hoto ba na yanzu. Akwai kuma Madina kai tsaye, akwai haramin Amirul Mu'minin shi ma kai tsaye Najaf ke, akwai Karbala kai tsaye, akwai kuma haramin Imam Rida shi ma kai tsaye. To kun ga kenan in lokacin da ya bayyana zai yi wa wannan ma yanzu mana ganin ci gaban wannan hanyar sadarwa, mai yiwa nan gaba, tun abin ci gaban yana ta sauri, ba mu san nan gaba ɗan kaɗan zai abin ya fi haka nan ba. Mai yiwuwa ma za ka kalli sama ne ka gani, ko kuma wani kamar biro ka matsa a cikin bango kawai sai ka ga ko ko wani mai kamar to ce da zuwa technology gudu yake. Saboda haka ba za mu yi mamaki ba yanzu aka ce in sahibul asr waz zaman ya bayyana ya zama duk ana ganin sa. Amma yana nan. To yana nan, tambaya, yana nan da rai? Eh. Yana nan tare da mu? Eh. Shi ke gudanar da al'amuran mu? Eh. Ana ganin shi? Eh. Eh, eh, eh. Ba lalai kai ka gan shi ba, amma wasu suna ganin shi. Ni da lokaci da na ba ku labarin kisosi daban-daban, zan ba ku ɗan kaɗan daga akwai fitaccen fakihinmu Shekul Mufid, wanda a wurinmu shine fakihi na farko, shine malamin fuqaha, shine malamin fuqaha daban, shine malamin Sharifur Radi da ɗan uwansa Sayyid Murtaza, shine malamin Shekul Ansari, shine malamin Muhaqqiq Hilli, ga su nan, ga su nan, duk almajiransa Shekul Mufid. To wata rana ya taɓa ba da fatawa, an tambaye shi ne sai ba da fatawa, ba na son in ɗauki abin da tsawo, da game da idan mace ta rasu tana da ciki, ana iya tsaga ciki a ciro ɗan, sai ciki sai faɗi ta inda za a tsaga a fitar da ɗan. To sai a cikin inda yake zo ɗan wani dattijo a cikin wayanda suke sai ce ga fita ma da ake faɗa ya shiga ci, ai ba ta nan ake kamata a tsaga ba. In ya aka tsaga ta nan, ba zan faɗi ta inda ake tsaga ba, kan kuskure. Ai jaririn ba zai fito ba kuma zai rasu, to wuri kaza tsaga. To sai ku ce ku mafi shu, sai ga shi ya yi kuskure wajen faɗan yadda ya kamata a yi. Sai koma gida ya zugu, ya ƙi fitowa. Shi to yanzu inda na ba na da ba don wannan mutumin ya yi man gyara ba, wannan yana nufin kenan na ɓatar da mutane. To nan sai dai fito yana ba da karatu, sai ji an kwankwasa ƙofa. Ya fito sai ya ga wannan mutumin ne da ya masa gyara. Sai ya ce fito ka koya ma mutane fiƙihu, duk mutane suna buƙatar. Aikin ku ne ku koyar, mu kuma namu mu gyara. To kun ga wane ne wannan mai gyara? Wane? Yawa, shi ne. Gaga ne. Shi ne, wato shi kaga shi ke supervising abubuwa ɗin. Shi ke supervising abubuwan da ke faɗa. Yake kwakwabawa. In an yi ɗan wani blunder ya kwakwaba. Saboda lokacin sai. Amma ba lallai a ce wai ga fa ga gidansa can, a je can a same shi ko kaza ko kaza. Amma na da makalar da muke cewa ainihin wanda nake ana gaya mun cewa ainihin ko da abubuwa suka yi tsanani su aka zo nan a Wa shi sai ƙa'ida Allah ya kiyaye shi, sai masana ya tura masa cewa lalle fa suna kan fuskantar tsanani a wannan yaƙi. Ya ce ba zai je haramin Sahib Asrar mai mashaka, yakan je aƙalla sau ɗaya a wata ya addu'a akan tsara addu'a. Wannan sun na sha ba to sai a baya na ce wannan ainihin yadda mutane suka ko suka gan shi ko suka ji zancensa ko kai tsaye, amma dai shi ke kula da al'amura. Kuma taɓa ku labarin wani faƙihi mujtahidi da shekarun baya, ba wannan shekarar ba, shekarun baya, da na je da kwamfuta yana nuna masa hotuna abubuwan da ke gudana nan. Har an da hoto yana wani haka, ya ce, "Wannan ai aikin Sahibul Asr Zaman, wannan ai aikin Sahibul Asr Zaman." Ya ce, "Maraji ai na kun Sahibul Asr Zaman yana Najeriya." To shi marji ne ya fahimci haka nan ne, lalle wannan aikin Sahibul Asr Zaman ba mu ne muke ba, balantana a fara a shiga koɗa mu, ana yaba mu, ana ce mu kaza, mu kaza, mu shi ke kwakwafawa ke bulanda a gyara mana. Ba dan haka ba da abubuwan ba ga sun tafiya da kake ganin suna tafiya, al'amari ne na shi ne Sahibul Asr. In mutum bai sani ba, bai san cewa akwai wani, ya kamata ya ce bai sani ba ne, amma in ya ce babu, ya zo da ƙofa. Shi yana ganin cewa dole wanda za a bi mai mubaya'a nan dole zama yana mulki, yana karagar mulki. Sai mu ce masa, in dai kana bin masu mulki, sai mu ce maka, to yanzu a wurin ka bayan Annabi wane ne inda zai ce masa Halifa Abubakar, daga shi fa sai Umaru, daga bin shi fa sai Usmanu, daga shi fa sai Ali, daga shi fa sai Muawiya, daga shi fa sai Yazid, daga shi fa sai Marwan bin Hakam, daga shi fa sai Abdul Malik bin Marwan, sai ga su nan, ga su nan, ga su su. To ka san to bayan kuma wannan fa da Banu Abbas suka tabuli ba suka kashe halifan ƙarshe na Banu Umayya wanda ake ce masa Marwan, shi ma Marwan suna yi masa laƙabi da Marwan al-Himar. Su suka sa masa sunan baninsa Marwan al-Himar. To bayan shi kuma sai As-Saffah ya hau, sai su Al-Mansur, sai ga su nan su wannan Harun da ake ce masa Rashid, sai Muhammad al-Amin, sai Ma'mun, sai ga su nan. Bayan wannan abu sun shekara 200 ne, in ko kake nufi wanda ya an yi zai taso ya kashe wa ya karɓi mulki, ma'ana shi za a yi masa ke baya. To sannan kuma daular Usmaniyawa, Turkawa, su kuma suka shekaru suna mulki. In ka ji wani abu mamaki a mulkin Turkawa, wanda sarki ne, in sarki an ce musu sultan, in ya rasu ɗansa ake naɗawa, sai a naɗa ɗansa, ba ce kuma ɗan fari, ɗaya da cikin 'ya'yan za a naɗa. Kuma yana da matan aure, yana da kuma kuyangi da yawa, kuma ya saboda haka yana da 'ya'ya rutututu. Sai a ɗauki ɗaya daga cikin su a bashi sarauta. To aka ba ɗaya sarauta, sai a kashe duk sauran 'ya'yan gaba ɗayan su, duk maza duk sai a yi ajiye kan rawa su shi bi shi kaɗai ya sarauta. Kaga su kai a wurin ka su ake mabaya ko ina suka samu wannan ba sai mu je muka a wani hadisi kuma aka samu wannan. Aka ce sai da aka samu wata kuyanga yar asalin Ukrainiya, ita ce ta ce gaskiya maimakon kashe su nan a riƙa tsare su. Sai ana sa su a gidan yari a kulle har rai da rai, wasu haukace. Mulkin Usmaniya. To na akwai shugabanni, kar mutum ya ce kana ba shugaba kenan, masu mulki akwai. Kun ga lokacin da Khawarij suka kace la hukuma illa lillah, Amirul ya ce kalimatu haqqin yuradu biha batil. Kalman gaskiya la hukuma illa lillah haka, amma su ba su ya ce inna haula yuriduna la imrata illa lillah wala budda lin nas amir barran kana aw fajir. Yace su wayannan mutane ko su la hukuma illa lillah, ba abin da suke nufi, abin da suke nufi dole wai Allah ne sarki wanda zai mulki. Su mutane duk suna da sarki ko shugaba ake ce mishi ko jagora ko mai ake ce mishi. Domin wani ce na gari ko ɓata gari, idan kowane iri ne ma zai kare hanyoyi, za a kiyaye doka da oda, mai addini sai addini, sawa'un mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba, abin da yake daidai ne ko oho dai, dole dai akwai shugaba ko ba a yin shugaba. Na san lokacin da aka yi kotu wancan karon, lokacin Abacha, da aka ce wani ce wai ba mu yarda da gwamnati ba. Sun ce ta wannan hauka ke da sai ku ce ba mu yarda da administration ɗin Abacha ba. Sai shi lokacin Abacha yana da rai, sai shi George ne ce kar ka hukunta kanka. Na ce ai ma yana hukunta kaina, na san abin ne ba. Dole ko a ina ya zama akwai gwamnati, ko da waye shi shugaba, ko ya zama mutumin kirki ko ba zama mutumin kirki ba. Amma in ya zama mutumin kirki, muna iya cewa wannan ba mutumin kirki ba, amma ba gwamnatin muka ce ba, shi ne muka ce ba mutumin kirki ba. Sai shiru shi George. La budda lin nasi min amir, barran kana aw fajir. Idan zai kiyaye, za a kiyaye doka da oda. In ba haka ba, ainihin za a zuba zama zubar gada, a shiga kashe-kashe, ko da ke zama ƙasar mu ta zama kamar haka, ga shugabannin amma ana kashe-kashe, ba lafiyan hanya. To amma aikin hukuma ne ta tabbatar da tsaron doka da oda. An fahimta? Kowace irin hukuma ce, dole a zama, dole ko a wani lokaci akwai gwamnati. Amma abin da muke cewa shine ita gwamnatin nan ta yi adalci, illa iya ko a yi ma shugaba ko a lura ba, amma shugaban da aka ce kai mubaya'a ba shi ne wannan ba. An fahimta ai? Ba shi ne mai gwamnati ba. A su mutane aka ce waye shugaba, sai suka ce mai gwamnati. To ba mai gwamnati shi aka ce a yi ma mubaya'a ba, ta aka shi yasa mutane suka ruɗu. Sun ɗauka dole shugaban da ke da hukuma shi ake mubaya'a. Oh, wa'annan shugabannin shiriya ne, su za su shiryar da kai yadda annabi ya ce ai. Tafarkin annabi za su, ba za su saba. An fahimta ai? An fahimta? Ko a wani zamani, ko sun karanta yadda annabi yadda ya ce ai, abin da su tsaya ne, ko shi za su fara. Illa ya ba wai lale lale su zama suna sulta, amma Allah ya alƙawarin sultanar asar sai ya kafa hukuma, sai kowa ya bi, ba Yahudi ne ko ba Nasare ne ko ba Majusi ne ko menene ma shi, sai ya bi shi dole, ko ɗau'an aw karhan. Don Allah ta'ala zai sallata shi akan abu in ya bayyana. Muna da fata Allah ya gaggauta bayyana. Wannan kenan. Kun san yau akwai ɗan abubuwa daban-daban, saboda haka za mu ƙyale ku da ɗan mintocin da suka rage mu. Za mu sake zama kan anjima, insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Ismail.
Da yake dai an ɗan karatu. Insha Allah wannan alkaki ne da aka sa munasaban nisfu Sha'ban. Insha Allah da yake muna azumi, aka fahimta, ai zan yanka ne kawai mashi adalci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ana nufin yana wakiltar Imam ne ko? Wannan kuma ana nufin na wani mutum ne wanda yau shekaransa 73.
Takbir! Da kuma salloli insha Allah.